Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Al'ummar mutane na faɗin duniya, mutanen kamar Togo, Algeria, Liberia, Libya, Saudiya, Saudi Arabia, Tanzania, Burkina Faso, Mali, South Africa, Abu Dhabi, Kwatano da sauran ƙasashe. Ina kowannen mu fatan alkhairi da fatan muna lafiya. Alhamdulillah, wannan wani sirri ne na tasrifi wanda ake gabatar da shi. Insha Allah, ko a Nijar kake, Algeria kake, Liberia kake, ko a wace ƙasa kake, sannan ko a wane gari kake, da izinin Allah za mu gabatar maka da shi. Wannan aikin sifa ne muka yi da shi, za mu yi masa insha Allah. Sannan mun yi amfani da wannan turaren da kuke gani mai suna Kanzallahi, made in India insha Allah. Domin iya aikin mu kawai da turare ne muke yin sa. Daga nan ba ma cewa mutum ya bada kuɗi a sai kaza ko ai kaza ko wani abu, a'a, in dai mutum ya sai turare to kawai sai dai mu tura masa account ɗinsa, bayan minti 15 ko 20 mun kammala aiki da izinin Allah. Muna kowane fata alkhairi. Dala, riyal, riyal, ringgit, jini, sefa, euro ko dirham mutum yake buƙata insha Allahu, duka duka muna yi insha Allahu. To ina kowane fata alkhairi da fatan muna lafiya. Bayan mun kammala wannan aiki, ya buƙaci mu tura masa da naira insha Allahu a wani asusu. Muka bada aka tura masa naira 4,450,000 insha Allahu da 450,000 insha Allahu. Sannan again ya tura mana da wani account ɗinsa na biyu wanda da izinin Allah muka tura masa naira 3,404,800 insha Allahu. To wannan shine, muna ci gaba da gabatar da aikinmu. A duk wanda yake buƙatar aiki insha Allah, ko a ina yake, za mu gabatar masa, sannan za mu tura masa da izinin Allah. Ina kowane fata alkhairi da fatan muna lafiya. Kada a manta da like, subscribe da share da sauransu insha Allah. Wannan ita ce WhatsApp number mu da izinin Allah. Ko a WhatsApp idan ka je ne maka voice ka ji ba wannan muryar ta da nake magana da kai bane, to gaskiya ba namba ta bace ba. Amma in dai ni ne, kuma ni ne wanda nake gabatar da waɗannan ayyuka, to za ka ji murya ta ce izinin Allah. Shine tabbacin ka haɗu da ni da izinin Allah. Ina mana fata alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya a wannan rana.